أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله المطهرين وصحبه الغر الميامين وجميع من والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau muna Asabar 10 ga watan 7 shekara ta 2022. A wannan rana ta Asabar, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, za mu kawo sabuwar muhadara ga 'yan uwa masu bibiyar mu a wannan tasha Guzirin Alkiyama. Insha Allah muna fata Maula subhanahu wa ta'ala ya mana jangora, ya mana muwafaka. Taken wannan muhadara ta yau shine yankan dabba a cikin musulunci. Yankan dabba a cikin musulunci. To kai tsaye a gurguje. Fazzakatu shar'iyya, bismillahir rahmanir rahim. Fazzakatu shar'iyya, yanka ta shari'ar musulunci, hiya dhabhul ma'kul, shine abinda Allah ya halatta a ci, to a yanka shi kafin a ci. Aw naharuhu, ko kuma in ba yanka shi za a yi ba to a soke shi. Ɗayan biyu dai, kada haka nan kawai a dinga yankan shi ana gasawa ko ana soyawa. Ɗayan biyun nan ya gabata, a yanka ko a soke. Yaqta'u dhabihu hulquma, mai yanka ya tabbatar da ya yanke makogwaro ko makoshi, wa mari'ahu, da uwar hanjin wannan dabba, dogon hanji da ya taso tun daga can ciki har ya zo farkon makoshi. Amma fala dhabha fi samaki wal jarad, sha'anin kifi da fara ba yanka a cikinsu. Haka ne manzo Allah na cewa a hadisin sa maɗaukaki, uhillat lakumul maitatan wad-daman, an halatta muku mushe biyu da jini biyu. Mushe biyun nan, to wa'annan biyu ne da muke magana kansu yanzu, shine kifi da fara. Wa yajuzu naharu ma yuzbah, abinda al'ada ake yankawa, malamai suka ce ya halatta in an so a soke shi. Kamar me kenan? Kalbaqar, al'ada shanu majority kafiran an fi yanka su, to in an so za a iya sokewa kawai, ya wadatar daga yanka. Wa dhabhu ma yunhar, haka yankar abinda al'ada soke shi aka san ake yi, to in an so yanzu kuma za a iya yanka shi, yankan ya isar ma wannan suka. Kamar me kenan? Kal ibil, kamar raƙuma, inda jumhuril ulama, a wajen jumhurin malamai. Falidhabihi wal alati wal madhbuhi shurut, me yanka da abin da za a yanka da shi da dabbar da za a yanka, kowane yana da sharaɗi da musulunci ta na ma wannan. Nadhkuruha ijmalan, a dunkule za mu kawo su insha Allah, mu ja da Hausa saboda me kada abin yayi yawa. An yakuna dhabihu aqilan mumayyizan, mai yanka ya zamo mai hankali, mai rarraba al'amura, ba sahuhu ba, ba balidi ba, mai fahimta, mai gane al'amura, ko da kau ɗan yaro ne. Zakaran au untha, ya zamo namiji ne ko mace, kada ya zamo yana maye ko mahaukaci ne, kuma ya zamo ma'abocin addinin musulunci. Wannan kuma bai kauda a ci yankan ahlul kitabi ba, dan aya alqur'ani ta tabbatar yankan ahlul kitabi, ba yahude ko ba nasare, halattacce ne a wurin musulmi. Suratul ma'ida ta tabbatar, kuma babu ayar da ta yi nuskarta. Wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Abincinsu ya halatta gare ku, naku ya halatta gare su. In sun yanka sun gyara ku ci, in kun gyara kun yanka kun gyara su ci. Matuƙar dai Allah aka ambata wurin yankan, domin akwai doka ta Allah yana lissafin abubuwan da ya haramta mu ci, yake cewa wa ma uhilla bihi li ghairillah, suratul baqara. Haka na haramta muku abinda aka ɗaga murya aka kira wani na wani Allah aka kira aka yanka, to kada ku ci shi ku musulmi. Amma matuƙar Allah aka kira, to lallai za a ci wannan abin yanka, ko ba yahude ko ba nasari. Sannan mai yanka ya niyyar yanka tun farko, kada ya ba dabba wahala ta wahala ta wahala tana shirin mutuwa, zaula zai ce kai shikenan ma, ai tunda ma ta mutu ai shikenan, ni na wahaltar da ita. A'a, babu niyya. Zamana tunda niyya dama so kake kai ta barzahu, ta zama abinci halattacce gare ka da wannan niyyar. Sannan ya tabbatar da ya ambaci sunan Allah a wurin yanka. Mutum ya ce mai kenan? Ya ce bismillahi wallahu akbar alal aqalli.
Sannan akwai sharuɗa ga shi kanshi abin da zai yanka ga dabba, ƙarfe kenan ko wuƙa. Me sharuɗansa? Shi ake kira ashafra, wuƙar yanka. Lallai ta zama muhaddadatan, wasassa, wadda za ta yanka da kaifinta ba da nauyinta ba. Kada ya zama na tafkekiya ce wadda aka yi kama kama aka zo aka danna a wuya ta ji wahala kawai ta mutu. A'a, kaifinta ne ya kai dabba lahira. Sannan abin yankan nan ya zama ba haƙori ba, ba a sa haƙori a dinga cizga maƙoshi da uwar hanji da jijiyoyin a kakkatsa su, ko a sa ƙumba a dinga kacaccala har a tabbatar da wai an datsa wannan maƙoshi da uwar hanji da jijiyoyi. Kada ya zama wannan ne, kuma kada ya zama na ɗuma ta sha aka yi ta ɗumarta, aka yi ta ɗumarta ta ji wahala ta mutu, ko wani abu mai kama da wannan. A'a, da wuƙa kaɗai, wuƙan ma wasassa mai kaifi. Sannan sharuɗa na abin yanka su ne kamar haka: ya zamo wanda abin da an yanka shi ya halatta ne ga musulmi a shari'anci. Abin da dama shari'a ta halatta wa mutuncinsa, yana yankawa ya zama halali gare sa. Mutum zai yanke abin da yanke sai wajaba shine ya yanke maƙogaro, maƙoshi kenan, ko kuma ya soke lubba, shine wurin tattarar jini, wuri ne mai haɗari a dabba, shi ake kira lubba. Da an caka a nan magana ta ƙare, duk jinin dabba zai kwaranye, shi kenan rayuwarta ta kau. Ko ya yanka ga maƙoshi ko kuma ya soke lubba ta dabba. Amma wani biyun nan baya isuwa, baya halatta. Kakkai ta wahaltar da ita, kai ta murɗa wuyan, ko kai ta bugunta da wani ƙarfe a ka, ko ka dinga tura mata wani ƙarfe ta dubura, ko wani abu mai tsini ta ji wahala ta mutu. To wannan ka sani bai halatta maka wannan dabbar ba. Haka ne? Yanka ne, in ba za ka yanka ba kai suka. Mafi cikar yanka, ma'ana yanka cikakke wanda ake so, shine a tabbatar da an yanke jijiyoyi guda huɗu. Farko maƙoshi, wanda shine numfashi ke shiga ta nan yake fitowa ta nan. Na biyu shine uwar hanji, almari'u, huwa majra ta'ami wa sharab, magudanar abinci da abin sha. Na uku, wanda a na ukun ya zama biyu ne a haɗe, shine alwajadan, jijiyoyi guda biyu, irqan fi safhatay al'unuq, suna nan a gefen wuya, a tabbatar da duk an kawar da su. Amma me wa yujzi'u qat'u thalathin minha, yanke uku a cikin hudun nan ya halatta. In ka yanke abubba uku ka bar ɗaya, in dai ya kai uku abin da ka datse jikin dabba, magana ta ƙare. Biduni ta'ayin, in dai ka zaɓo uku ba ayyana ba, magana ta ƙare. Sannan an karhanta ci gaba da yanka bayan ka cire yanke maƙoshi, ka yanke uwar hanji, ka yanke jijiyoyi, kuma kai ta yanka, kai ta yanka har ka je ƙarƙashin wani ƙashi na nan a wuya, wanda a ƙarƙashin ƙashin nan akwai wani ɗan zare, wata ƴar jijiya fara, har ka je ka taɓo ta. To ka sani makaruhi ne. Ba a san wannan, ba a san wannan. Wannan jijiya ita ce wadda ta shiga har gadon bayan dabba, tana nan ƙarƙashin ƙashin wuya, kuma ta yi tsawo ta tafi har gadon bayan dabba. Kama sarraha bihi Ibn Umar, kamar yadda Sayyidina Abdullahi dan Umar ya bayani ƙarara, ya ce ba wata fa'ida cikin yanka wannan ƴar jijiya da ke ƙarƙashin wuyan dabba ko ƙarƙashin ƙashin wuyan dabba. Ya ce illa ƙarin raɗaɗi da jin zafi da azabtar da ita. Ana son kawo mutum mai tausayi. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Masu tausayi Allah zai ji kansu. Ku ji tausayin dabbobin da ke ƙasa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kanku. Kuma ya zo a cikin hadisin Sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara da a gare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana a wurin yanka dabba a karye mata wuya. Kana yankawa, kana yankawa, ka hada da ƙarfinka ka balle, ka lankwashe wuyan kawai, ka sa mata ƙarfi kafin ta kai ga mutuwa. Annabi ya hana, haramun ne wannan. Tausayi ya dinga shigowa. Kuma lallai abin da za a yanka ya zamo mai rai, kada a lokacin fa duk gawa ce, mushe ne, gawa ne. Kar ka fara wannan, ka samu ta haƙiƙi na cewa mai rai za ka yanka. An so fuskantar alƙibla da dabba. In an kalli wata jihar kuma ba laifi, sai dai an so haka. Da mutum zai manci ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala wajen yanka dabbar sa, a ci ko ba za a ci ba? Malamai suka ce za a ci tunda mantuwa ne. Wasu malamai suka ce ba za a ci ba.
Amma me zance mafi rinjaye za a ci don mantuwa. Allah ya san abin da ke ransa, mantuwa ce ta zo masa. Wannan abincin abinci ne halali. Yanka dabba da hannun dama da hannun hagu ya halatta. Malamai sun ce abin da ya fi kyau, in kai bahago ne, ka fi jin daɗin aikin ƙarfi da hannun hagu, to ka yanka dabbar ka da hannun hagu, saboda me? Ka fi jin ƙarfi isasshe a hannunka, don kai maza ka kawar da ita, kakkai ta gyagir gyagir da hannun da ba da shi ka saba aiki ba. Duk ai hannun da baka aiki da shi ka ce za ka yi da shi a rana tsaka, za ka samu aikin wajila wajila. To so ake kar ta sha wahala, ai maza maza a batar da rayuwarta. Haka ne? Da mai yanka dabba zai fara yanka dabba bai kammala ba, sai ya ɗan ɗaga hannunsa. Bayan ya ɗaga, ya dawo da hannun ya ci gaba da yankawa, za a ci ko ba za a ci ba? Aka ce za a ci, inda ya dawo da hannun da gaggawa, bai samu ta'khiri mai tsawo ba. Ya yadda wuka ne ya ɗauko wadda ta fi ta kaifi, ba laifi. Ya ga za ta wahala, ba laifi, ko wani abu mai kama da wannan. Sannan kuma yankar tayi yanka uwarsa, in an yanka uwa aka samu ɗa a cikinta, ba sai an yanka shi ba, ba sai an yanka shi ba. Abu ɗaya zai sanya a yanka shi, in shi ma yana da rai. Inda ran shi sai an yanka shi, amma in ya fito mamaci, magana ta ƙare. Yankan uwa yankan tayi. Liqawli rasuli sallallahu alaihi wasallam fil janin, manzo Allah ya magana a cikin sha'anin tayi, ya ce zakatuhu zakatu ummi. Ko Ahmad, Ibn Majah, Abu Dawud, Tirmidhi, Daruqutni, Ibn Hibban sun rawaito. Ibn Hibban ya inganta. Me suka rawaito? Sun rawaito Ibn al-Munzir ya ce yana daga cikin sahabban da suka tafi akan cewa lallai yankan tayi yankan uwarsa ya ishe sa akwai turkakau Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu ta'ala wajhahu wa sallallahu sallallahu alaihi. Daga cikin tabi'a akwai Sayyidina Sa'id ibn al-Musayyib da Ahmad da Ishaq da Shafi'i. Amma lallai idan tayi ya fito da rai tabbatacciyar rayuwa, ya fito da rayuwa tabbatacciya, wajaba an yuzakka, dole ne, tilas ne a yanka shi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. A ci gaba da mana subscribe a wannan tasha tamu mai albarka, Guzurin Alkiyama, domin duk abin da muka dora ci gaba da zuwa hannun al'umma. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.